To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Sojojin ruwan Isra'ila sun buɗe wuta kan jirgin masunta a tekun da ke kusa da Gaza a daren Lahadi, lamarin da ya sanya akalla Falasɗinawa uku suka ji rauni yayin da suke kamun kifi. Majiyoyi daga kafafen yada labarai na Falasɗinawa sun ce masuntan sun sami munanan raunuka yayin da aka harbe su, kuma an garzaya da su asibiti domin aikin jinya. Ya zuwa yanzu dai babu wata sanarwa daga ɓangaren sojojin ruwa na Isra'ila game da abin da ya sa suka buɗe wutar, yayin da rikici kuma ke ci gaba da yin kamari a yankin duk kuwa da irin yarjejeniyar tsagaita wuta. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa babu gaggawa wajen sanya hannu kan wata yarjejeniya da Iran, duk kuwa da cewa ana ci gaba da tattaunawa da ƙasar. A cikin rubutun da ya yi a shafin na Truth Social, Trump ya ce ya umarci 'yan tawagar sulhu da su bi a hankali, kada su yi hanzari wajen amincewa da kowace yarjejeniya, saboda ya ce akwai wadataccen lokaci. Shugaba Trump ya kara da cewa Amurka za ta ci gaba da kakaba takunkumi na hana zirga-zirga a mashigar wannan ta Hormuz har sai an kammala yarjejeniya kamar yadda ya kamata. Haka kuma ya jaddada kudirinsa na hana Iran ɗin mallakar makamin ƙare dangi na nukiliya. To ana shan takaitattun labaran ne fa daga nan FVM Hausa International. To yanzu kuma sai Najeriya kan batun tsaro, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya amince ƙasar na fuskantar manyan ƙalubale na tsaro a sassa daban-daban. Ya ce gwamnatinsa ba za ta yi watsi da matsalar ba, yana minana da cewa za a ɗauki matakan dindindin domin shawo kan matsalar. Shugaban ya alkawarin yin aiki tare da al'ummomin karkara, inda ya ce haɗin kai tsakanin gwamnati da jama'a na da matuƙar muhimmanci wajen daƙile matsalolin tsaro. Tinubu ya ƙara da cewa gwamnati na ƙara ƙaimi wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a duk faɗin ƙasar. To har yanzu dai muna Najeriya, amma kan batun kasuwanci, yayin da ake dab da fara shirye-shiryen sallar lahiya, inda 'yan kasuwar raguna a jihar Edo suka bayyana korafinsu kan ƙarancin masu sayan dabbobi na yanka yayin da ake dab da sallar layya. Masu sayarwa sun ce adadin masu saye din yayi ƙasa sosai idan aka kwatanta da bara, duk da cewa ana dab da fara hidindimin sallar, amma ƙarancin masu sayen yana ɗaga musu hankali. A ɗaya ɓangaren, masu saye sun yi ƙorafi kan tsadar farashin ragunan, inda wasu farashin suka yi tashin goron zabi fiye da yadda ake tsammani, yayin da kuma ƙarfin masu saye ke ci gaba da raguwa sakamakon matsin tattalin arziki da ake fuskanta. Wannan yanayi dai na tsadar ragunan ya sanya kasuwar zama shara-shara a yayin da ya rage ƙasa da awanni 48 da a gudanar da sallar Idi na babbar sallah ta layya. To ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti, a nan ni Saura Usman ke cewa da ku a ci gaba da bibiyar FVM Hausa a kafafen YouTube da Facebook da ma TikTok, har ma da gidan rediyo Kausai da ke a yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.